Saboda haka baka kai ba. Dawo, wancan yayi maka nisa, kafircinsa ba irinsa, ta'addancinsa, wannan ba za a misalta da kai ba. Kai ɗan ƙaramin alaki da baka kai ko ina ba. Mu dawo nan Nijeriya, shekaru 5, 6, 7 da ta wuce, ina Shekau? Za mu kashe, za mu kaka kau kau, zai shiga local government gaba ɗaya ya tarwasa su, ya kashe mutum 100, mutum 50, ya je ya sa bom a masallacin Juma'a a kashe, ya je ya sa a gidajen bautar Kiristoci a kashe mutum 50, 100. Duk rana in ka tashi sai ka ji an kashe mutum 50, mutum 100. Yau yana ina? Yau yana ina? Yau yana shine daɗi na da gobe saurin zuwa. Saboda haka ku aikata duk abin da kuka ga dama, ku kashe duk abin da za ku kashe, ku kama duk abin da za, yadda ka kashe shi haka kai ma za a kashe ka. Kar ma a wata rana sai ka shiga hannu. Wannan fa yanzu wajen Allah kenan, ba ma hannun Allah ba, ba ma hannun mala'ika ba. Kawai ɗan sanda idan ya kama ka, kana ihu kana cewa ka tuba, ɗan hannun ɗan sanda ka shiga ba, hannun soja ka shiga ba, hannun DSS ka shiga ba, kana ihu, ba su ma da ke ka ba, watakila kawai hannunka aka kama aka ɗaure, kana ihu wayo Allah, daga yau ka tuba, a hannun ɗan adam irinka. Saboda haka da ka shiga ta'addanci zuwa yau, a cikin yaranka, a cikin shugabanninku, nawa suka mutu suka tafi lahira? Ba za ka faɗaka ba? Ka ji to yana nan a cikin rubutunka, yana nan a cikin takaddanka, ka kashe sarki, shugaba na musulunci, yana nan a cikin littafinka. Ka bakanta wa duk musulman duniya, kun bakanta wa duk musulman Nigeria. In dai wannan shi ne makomar shugabanninmu, to me makomar mu kuma mu? Wayannan mutanen, billahi la ilaha, in sun gashe Usman Dan Fodiyo za su kashe shi. Wanda ya kashe wakilin Shehu Usman Dan Fodiyo, wallahi tallahi zai, in ya ga Shehu Usman Dan Fodiyo zai kashe shi. Wayannan sarakuna duk wakilan Shehu Usman Dan Fodiyo ne, tuta ce ta musulunci a hannunsu. Ku kama su, ko a cikinku aka kama shugabanku, a cikinku kuma kuna da shugaba, in aka kama shugabanku ana wulakanta shi sai kun ji ba daɗi. Yaya balle shugaban musulmai, shugaba mai wanda a ƙarƙashin sa akwai mutane dubbai, ku wulakanta shi, ku tozartar da shi, ku kashe shi, sai ka ce ba za ku mutu ba, sai ka ce ba za ku tafi lahira ba. To mu dai mutum kusan miliyan 250 ne a Nigeria, sai duk ku zo ku kashe mu, ku zauna a duniya. Wata rana wani malami, wani mutum yana bani labari, 'yan kasuwa ne, in an fito kasuwa makwabcinsu yana ta kasuwa, yana ta kasuwa, amma su suna zaune suna gyangyaɗi. Abin ya dame su, suka haɗa kai, suka tara kuɗi, suka zo wajen wani malami. Har sunan garin ya gaya mu. Da aka tafi aka rawa kalla, eh, ga kuɗi cike a buhu, saboda haka kana so wannan kuɗi? Ya ce, wa zai ki kuɗi? Ya ce, to wane ne makwabcinmu ya dame mu, shi kadai yake kasuwanci, mu ba mamin komai, saboda haka muna so ka gama da shi. Sai malamin ya ce musu, a malam, eh, ya ce gaggawa me kuke yi? Ya ce wallahi bari ba ku shawara, in kun bar shi shi kadai ma zai mutu. Ya ce in kun bar shi shi kadai ma zai mutu, kar ku damu kanku, kuje. Ya ce kai malam, mu fa ba wannan muke nema ba, kawai ana so ne a gama da shi. Ya ce to gaskiya ban iya na halicce shi ba, ya zan yi in kashe shi? Saboda haka ni ba zan ci wannan kuɗin ba. Yanzu shi wannan dattijon da aka kashe shi shekaran jiya, shekara 75 ko zuwa sama, da Allah nawa ya rage masa? Malam mai zuhud yana cewa walau ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila alqabr. Ka rayu shekara 1000, a kara maka extra shekara 2000, 3000 kenan ko? Wata rana kai ma za ka mutu. Annabi Musa da aka aiko masa, hadisi yana nan a cikin Sahihul Bukhari, Azra'ilu ya zo zai ɗauki ransa, ya ce Musa, ya ce to lokaci ya zo fa, na zo in ɗauka. Sai ya tafka masa tafi. Yana nan hadisi.
Sai ga Azra'ilu idonsa a waje. Kasan Annabi Musa ƙarfafa ne, mai ƙarfi ne. A mala'ika sukutum, sai gashi nan da ya tafka masa tafi har idon ya fita. Sai ya koma wajen Allah da ido ɗaya, idon kuma gashi ɗayan a hannunsa. Ya ce, "Yaya Azra'ilu, yau kai ma ka gamu da gamunka kenan?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa ya Ubangiji, ka aiko ni wajen bawan da baya son mutuwa." Ya ce, "To Allah ya ce wa ido ka koma inda kake." Ido ya koma. Ya ce, "To ka je ka same shi, ka ce ya samu tinkiya ya shafi duk jikin, duk inda gashi ƙwaya ɗaya ya taɓa tafin hannunsa." Ya ce, "Na basa a kowane gashi, na bashi shekara ɗaya." A kowane gashi an ba Annabi Musa shekara ɗaya. Sai aka Jibrilu ya ce, "To Allah ya aiko ni, ya ce ka samu tinkiya ka shafi jikinsa, duk inda gashi ɗaya ɗaya ya taba hannunka kana da shekara ɗaya." Dalawa zai iya ya irga adadin gashin tinkiya? Sai annabin Allah ya shiga hankalinsa, ya ce, "To in ma dai gashi miliyan ne, wata rana gashin nan, wata rana dai adadin zai ƙare." Ya ce, "To Azra'ilu, in ya ƙare fa?" Ya ce, "Mutuwa za ka yi." Ya ce, "Subhanallahi, to a ɗauka tun da dai la mahalata." Saboda haka ɗan uwa, kar ka ruɗu.